Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wai ya kuke so mi da 'ya'yan nan ne? Ya kuke so da Allah ku gaya mana waɗannan 'ya'ya da muka haifa mata, ku gaya mana yadda kuke so mi da su. Ku nike tambaya mata, dan Allah ku gaya mana ya kuke so mu yi da waɗannan 'ya'ya da muka haifa mata wanda Allah ya bamu. Mi ta zama da su a cikin gida? Kar mu aurar da su saboda wanda za su aure su suna da mata? Haka aka yi da ku? Alkawarin da kuka ɗauka da Allah kenan? Ke kaɗai ce a gidanki, ke kaɗai za ki shiga kabarinki, ba wadda ita ta shiga miki gida, ke ɗinwa. Wadda ta fiki, wanda ya fiki sun yi aure kuma sun auratayya kuma an yi musu kishiya. Wadda ta fiki a duniya an mata kishiya. Sai ki ce ke ba za a yi miki ba? A gidanku da kika taso ke kaɗai ce kika ga mamaki a gidanku? In mamaki ita kaɗai ce, ki je ki tambayi ƙanwan mamaki ko yar mamaki, ita kaɗai ce a gidan? Me ya same ku ne mata? Ba ki da imani ne da ikilasi da yaƙinin cewa ke za ki zauna ki tsare mijinki? Gwagwarmaya ake akan miji, sakarya. Gwagwarmaya ake, yaƙi ake. In ki wata ta isa ta shigo ta ƙwace miki miji. Ki tsare gidanki mana ki gani. Kuna tada hankalinku akan kishiya kullum, magana kenan. Ba irin maganar da ma a yi muku, malamai yi muku suke yi. Mutane, duk mutumin arziki zai fito ya muku magana akan kishiyan nan. Son ku ake, ƙaunar ku ake, ake gaya muku gaskiya. Ki mai da wuƙar, ki damtsa damƙe, ki zamanto ke mace ce wadda ta san ƙimar mijinta da darajar mijinta da kare masa mutuncin. Ma ku gaya mun, ku bani labari. Amare nawa aka yo suka fita suka bar uwar gidan? Amare nawa aka yo mijin ya fatattake su ya bar uwar gidan? Ba dabara ba ne, ba tsubbu ba ne da asiri. Ki je a sace miki kuɗi, a sace miki imani akan za a yi miki kishiya. Dama ba ki da gaskiya ne, ba ki da imani ne. Ke ma akwai abin da kike ƙulla ma mijin, shi yasa ba kya so wata ta zo. Amma yar uwa, in dai hankalinki kwance, lafiyar ki ƙalau, zuciyarki natsatsa ce, kin kwankwaɗi sunnar Manzon Allah, kin fito babban gida inda aka baki tarbiyya yadda zaki kula da mijinki, ki kula da 'ya'yanki, ki kula masa da dukiyarsa da mutuncinsa, ki masa da'a, ki masa biyayya akan abin da Allah ya yarda da shi. Yo har ma ba amarya ba, in uku zai yiwu lokaci ɗaya yau su zo su zauna. Effort, wato kowa yana ƙwatar 'yancin shi ne da kanshi. Dama idan kika sa wannan a ranki to baki da gaskiya ke ma. Amma har in kina da gaskiya, ba idan ana ƙaro mata 10 ke ce ta 11 su zo, kowacce ta zo ta baza, ta baza, ga rawan hantsi nan a baza. Duk wadda ta ɗauke miji ta so. Mu maza Allah ya riga ya halicce mu kuma ya ƙaddara mana cewa ya ba mu dama mu yi aure mace fiye da ɗaya. To wai in aka biye muku da wannan asire-asiren naku da wannan kulle-kullen naku, kuke ganin wai shi zai sa a hana auren ko a ƙi? Ba shi zai sa ba. Sai dai namiji bai ga damar aure ba. In mallake shi kika yi, wai ke kin je wajen malamai an mallake shi, an masa kaza, an masa kaza. Wannan shirme ne na lokaci ne, yana karyewa. In ya karye, in ya sani kuma ya ɗauke ki mara mutunci, mara imani, kuma ya je ya ƙaro dan ƙarerriyar yarinya. Ya je ya kawo dan ƙareriya, ke kuma lokacin fuskar ta tattamuƙe. Me kike taƙama da shi? Ƙirji da baya sun kokkomaɗe. Kuma ya je auro 'yar shekara 27, ke kuma kin kai 60 ko 55. Sai mu ga tsiya, ina asirin? Ina ƙulle-ƙullen? Sun zama aikin banza, aikin wofi. Tasirin asiri bai ɗorewa. Asiri gaskiya ne, jifa gaskiya ne, ku mallaki mijinku gaskiya ne, ku yi kaza kaza gaskiya kuna yi. Abin kunya, abin takaici.
Wata wai tana so ta mallake mijinta, amma sai ta ba da kanta ga ɗan iska, zindiki, boka, sai ta ba da kanta a wajen sannan ya bata maganin mallaka. To sai ki je ki gaya Allah me? Kin ci amanar kanki, kin ci amanar iyayenki, kin ci amanar Allah da manzansa, sannan kin ci amanar mijinki. Za ki je ki bayani, da larabci ake magana a lahira. Wallahi dalla dalla sai kin gaya ma Allah. Ku kwantar da hankalinku, ina gaya muku, ku gyara halayenku da ɗabi'unku. A ƙaro kishiyar ta zo ta zauna, ba dai gidan aure ba ne. Ga gida nan, zo ki zauna, ni ma ga nan zo in zauna. Sai mu baje haja, mu baje koli. Ba dai akan mu ba ne maza wai? Akan me wai ake kishin nan? Namiji ko? Namiji shine ake kishi ko? Kuma ba wai wata tsiya ake kishin ba, shine abin da za a je a yi a waccan, a zo a yi ma wannan. Ko kuma yana da kuɗi ko yana da kaza, shine fa ba kishin. In ma akan dan Allah ake da sauƙi sauƙi, in ka bibiya kashi 100, kashi 80 kishin da ake ma namiji kila dan abin da yake da shi ne. Yan uwan mu talakawa ba cewa suke ta zo ta zauna ba, ta ji yadda aka ji. Wata ma take cewa in miji zai aure ce, wallahi kai ƙoƙari ka kawo ta. Ta zo ta zauna, mu ji, za ta ji abin da muke ji. So me kuke tada hankalinku? Kina da 'ya'ya shida duk mata. Ƙaramar cikinsu ma shekaranta 28, banda yayinta, kuma ke kin dage ba za a yi miki kishiya ba. Ɗamsul basirati. Kwakwalwarki ta doɗe. To su na gidan wannan da kika ajiye 'ya'yanki, jika su za ku yi ku sha koya za ku yi da su? Ai tun da kika ce ka a ƙaro su ma sai su zauna, sai samari za su aure su. Ƙaramar cikin 'ya'yanki shekaranta 28 zuwa 30, ƙaramar, kuma kina da 'ya'ya shida gabanki. Shekarun babban nawa, mabi da ita nawa, mabi da ita nawa? Su zauna, sai samari za su aure su. Duk wanda yake da mata ba zai aure su ba. Tunda ke ma kin kasa kin tsari, kin je kin yi kin je kin samo kan kadangare da kwai. An je an ma mijinki sihiri, kin mallake shi kan ya ƙara mata. To za ki ga naki a cikin gidanki, za ki fara ganin sakamakon. Ba ma sai an je ko ina ba. To ku kwantar da hankalinku, ku nemi albarkar duniya da lahira, ku tsarkake zuciyarku, ku san cewa wannan wani abu ne da Allah ya ƙaddaro tun kuna cikin iyayenku zai faru. Bokanku da tsafinku da dabararku ba za ta kauda shi ba. Tun muna cikin iyayenmu, ƙaddara ta rayuwarka da abin da zai faru da kai a rayuwa an riga an gama kasancewa yake yi. Kana musulmi ka san wannan, zaka tada hankalinka akan duk al'amari ma, ba ma magana aure ba. Duk abin da ya zo maka sai dai ka ce alhamdulillah ala kulli hal. Dama abin ya zai kasance. Mata, ku rage kishi, ku rage kishi. Ba an ce ka kuyi kishin mazajen ku ba ne, ku yi, amma akwai kishi mai tsafta na addini. Shine wanda ki kwaci mijinki da kanki. Duk wanda za ta shigo ta zo, ga ta nan, ga ki ga mijin. Shine kishi, ba asiri ba da kulumboto da kuma sa ma zuciya wai ni ba wadda ta isa ta shigo. To ke kika shigo? Gidana kabari ne. In an shigo shi kenan, da in na shigo ba wadda za ta shigo sai dai in ni na mutu. Kina da aiki babba. Allah ya muku albarka. Mata masu aure, ku gyara zukatanku. Allah ya sa muku albarka, ya muku albarka cikin zuriyarku. Zaurawan da muke da su ga sunan, ya zami da su? Ya zami da su? Kuna cewa kan mu ƙara aure, kan mu ƙara, har ma ku faɗa kuke kan mu ƙara. Kuna ɓata yawon bakin ku ne, mayan bakin ku ke ɓatawa. Ga 'yan mata na masu auren babu su ma duk a ba su. Dan ke kin samu hali, kin samu haja, kin shantake, kin zauna, kin wargaje, kin kwalarle, shikenan kar a ƙara. Ke ba a ƙarawan aka yi ki. Zawarawan mu, Allah ya kawo muku mazaje na gari, masu haƙuri, masu imani, wanda za su riƙe amanar ku. Kuma ku sa Allah a ranku, ku fitar da kwaɗayin duniya da abin da ke cikinta, ku zo ku yi ibada, ku samu miji duk abin da yake da shi, in dai zai ciyar da ku ya shayar da ku daidai gwargwado, a zo a zauna, ya fi miki wannan zaman da kike yi. ‘Yan matanmu, ku cire kwaɗayi, ku cire mai son handset wawiya, handset wawiya. To yana da handset, baki zai yi? Mai mota ne, to motar baki zai yi? Ya baki motar ne? Ai mai mota ne, wallahi mai son hajara mota gare shi, to shikenan sai ɗauko ya baki.
Yana da ƙaton gida, gidanki ne to? Mai kyakkyawan zuciya ake so, mai imani, mai hankali wanda zai riƙe mutuncinki shi ake so, ba wani abu ba. Allah ya muku albarka, ya sa ku gama da duniya lafiya, ya gyara mana ku, ya gyara mana zukatanku. A rage kishi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi.